Alhamdulillah, sabon update ne daga Core Team, wanda ɗaya daga memba na Core Team ɗin ya fitar da sabon update ɗin a cikin bidiyo, wanda taken update ɗin shine "How to use Pi Wallet", ma'ana yadda za mu yi amfani da Pi Wallet ɗinmu. Amma kuwa kun san abin da update ɗin na yau yake alamtawa? To yana alamtawa na cewa mu shirya, akwai babban al'amari kuma na farin ciki da zai afku a cikin Pi Browser ɗin, wanda kusan zan ce yana ɗaya daga al'amarin da kowane pioneer yake tsimayi da kuma ƙaguwar wanzuwarsa. Don haka idan kuka bibiye mu a cikin fassarar bidiyon da za mu zo muku da shi a halin yanzu, ina da yaƙinin za ku ƙaru da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Memba na Core Team ɗin ya fara da cewa, "Barkan ku pioneers, maraba da kasancewarku a wani sabon bidiyo na ilmantarwa daga Core Team. Kasancewar ba mu daɗe da sakin ko fitar da sabuwar Pi Wallet mai ɗauke da sabon designing ko fasali ba, an fara ko ƙaddamar da fara hijira zuwa mainnet, wanda ya sauƙaƙa ta hanyar wallet ɗin, wanda pioneers ɗin da suka cimma nasarar hijira zuwa mainnet za su iya transfer na Pi ɗinsu ta cikin wallet ɗin nasu a yanzu. Don haka muke gabatar da Pi Wallet tutorial. A yau za mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri ko buɗe wallet ɗinku, wanda buɗe wallet ɗin ɗaya ne daga cikin muhimmin sharaɗi da za a cimma su a cikin mainnet checklist kafin ku iya migration zuwa mainnet kuma ku yi amfani da wallet ɗin domin gudanar da transaction na gaskiya a cikinsa. Pioneers ɗin da suka yi migration na Pi ɗinsu zuwa mainnet da kuma waɗanda suke kan hanyar yin hakan, to muna taya su murna da farin ciki. Wanda a ƙarshe, na ɗaya, su sarrafa migration ɗinsu zuwa mainnet kuma su karɓi kuɗin crypto na Pi na gaskiya a cikin wallet ɗin nasu. Na biyu, transfer na Pi tsakanin pioneers domin good and services, ma'ana domin siyan kaya ko siyarwa ko kuma ayyuka. Na uku, su yi amfani da Pi ɗinsu domin good and services a cikin applications ɗin da za a sanya na Pi a cikin Pi Browser nan da ba da daɗewa ba. Waɗannan abubuwan amfani na farko za su taimaka wajen bunƙasa da kuma haɓaka Pi app ecosystem a yayin zamanin inclusive period da muke ciki na Pi Network.
Muna fata cewa 'yan uwa pioneers masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu za ku daure ku yi wannan bidiyo liking, ma'ana ku danna alamar like, sannan wanda kalmar subscribe ɗinsa ya kasance a launin ja, a daure a danna kalmar subscribe ɗin. A ƙarshe, wanda ke da abin cewa game da wannan bidiyo to ya danna comment section domin isar da saƙon gare mu.
Da farko za mu nuna muku yadda za ku yi creating na Pi Wallet, wanda kuma ya riga da ya mallaki wallet ɗin shi tuntuni kuma ya adana passphrase ɗin shi a waje na tsaro, to zai iya taraye bidiyon zuwa gaba a inda za mu nuna yadda za a amfani da wallet ɗin. Don haka domin creating na wallet, bayan kun shiga app ɗinku na mining, sai ku danna waɗannan 'yan layukan guda uku, sai ku danna Pi Browser, sannan ku danna sign in to Pi Browser, sannan ku tabbatar kun yi downloading na Pi Browser ɗin wadda Core Team suka samar da ita, a inda masu iPhone za su iya ɗauko ta a iOS App Store, masu Android kuma a Play Store. Pi Browser ita ce wurin da za ku iya kashe ko amfani da Pi ɗinku domin siyan kaya ko services, sannan ku yi amfani da tsarin Web 3.0 Pi apps wanda suke a baɗini a haɗaka na Pi Mainnet. Don haka bayan kun buɗe Pi Browser ɗin, zai kawo ku nan a inda aka sanya apps masu fa'ida a cikinsa waɗanda pioneers su iya isa gare su. Don haka domin buɗe sabuwar wallet, ku danna wallet.pi, sai ku danna generate wallet. Sannan mu tuna da cewa da zarar mun danna generate wallet, to kar mu danna back, ma'ana kar mu dawo baya ko mu katse har sai mun kammala. Yanzu wallet ɗinmu ya buɗe, an ba mu passphrase, sai dai duba da kasancewar ta non custodial wallet, mu sanya a ranmu cewa Pi Network ba ta da bayanan passphrase ɗinmu a cikin server ko kwamfuta ɗinta. To don haka ɓatar da passphrase ɗinku daidai yake da mutum ya yi asarar wallet ɗin shi gaba ɗaya tare da duka abin da wallet ɗin ke ƙunshi a cikinta. Domin gaggawa ko matsuwa da amfani da wallet ɗinku, wanda idan amfani da passphrase ɗinku zai ɓata muku lokaci, to za ku yi amfani da ɗaya daga biometric feature domin shiga wallet ɗin, ma'ana shine amfani da fingerprint ko Face ID, ya danganta da kalar wayar mutum. Bugu da ƙari, kar ku saki jiki da amfani da fingerprint ko Face ID a matsayin abin da zai iya maye gurbin tsaro ga passphrase ɗinku, saboda ba za su yi tasiri ko amfani ba idan har kuka canza wata wayar daban. Waccan da kuka yi amfani da shi a wancan wayar ya tashi daga aiki. Don kun san canza wata sabuwar waya, ba za ku zo ku loga fingerprint ɗin da kuka a wancan wayar ba. Don haka sakin jiki da iya fingerprint ɗinku zai haddasa ku rasa wallet ɗinku idan ƙaddara ɓatan waya ya afku a gare ku.
Matukar dai ba ku aje copy na passphrase ɗinku ba. A taƙaice dai, mu sani cewa fingerprint ɗin da kuka sanya wa wallet ɗinku, a iya wayar da aka sanya zai yi aiki. Da zarar kun canza wata waya, to ya tashi daga aiki, ba zai yi tasiri ba. Don haka nake sake gargaɗi a karo na biyu, kar ku yarda ku ɓatar ko ku manta passphrase ɗinku, sannan kar ku nuna ko tura wasu passphrase ɗinku, domin idan har mutum ya samu passphrase ɗinku, to zai iya shiga wallet ɗinku sannan ya kwashe muku Pi ɗin da ke ciki. Haka ina mai shawartar pioneers, yana da matuƙar muhimmanci ku kalli bidiyon da muka yi bayani game da passphrase da duk bayanan da suka danganci passphrase. Ga mai buƙatar bidiyon, zai iya ziyartar YouTube ya yi searching Bin Usman TV passphrase, za ku ga bidiyon ya fito. A shafi na gaba kuma za ku ga wallet address ɗinku tare da wani tsari da ake so ku saita da kanku. Shine kuna so ne nan gaba idan mutum za a turo muku Pi, a yi amfani da username ɗinku wajen turo muku da Pi coins ɗin. Sannan wallet address ya bambanta da passphrase, saboda haka shi wallet address za ku iya nuna wa ko tura mutane, saɓanin passphrase ba za ku iya ba. Sai dai a ɓangaren wannan saitin muna ba da shawara mutum ya zaɓi searching by username, domin zai zama maslaha a gare ku a nan gaba cewa mutum zai iya searching na Pi username ɗinku kai tsaye domin ya turo muku Pi coins, maimakon amfani da wallet address da ya kasance abu mai tsayi. Don haka bayan kun kammala wannan matakin, to shikenan, kun kammala buɗe sabuwar wallet. Don haka yanzu kuma za mu tafi ga wallet interface da kuma yadda take aiki. Bari mu sake dawowa Pi Browser ɗinmu, mu sake login zuwa wallet ɗin ta hanyar amfani da passphrase ko fingerprint. Bayan mun shiga, za ku ga sabon wallet interface a nan. Idan kuka danna wajen setting ɗin nan, zai kai ku inda za ku ga kalmomin passphrase ɗinku, da kuma zai nuna muku a cikin biometric authentication wanne kuka yi amfani da shi, shin finger ne ko kuma Face ID. Abu na gaba kuma, za mu nuna muku yadda za ku iya karɓa ko tura Pi a cikin wallet ɗinku. Don haka farko, idan kai ne za a turo maka Pi coins, sai ka danna nan wajen, kai copy na wallet address ɗinka, sannan sai ka tura wanda zai turo maka Pi ɗin. Again, mu tuna da cewa wallet address ne muke da damar tura wa mutane shi, amma mu sanya a ran mu kar mu kuskura mu tura wa wasu passphrase ɗinmu. Bugu da ƙari kuma, kamar yadda tsari yake a kowace blockchain, don haka mu ma duk wani transaction da mutum zai yi ko yake yi a bayyane yake a Pi blockchain ɗin, ma'ana muna ganin sa a zahiri. Don haka masu sai da Pi ɗinsu, muna nan za mu turo musu 'yan sanda su tafi da su. Amma ba kar ku tsorata, domin ni ne na ƙara wannan furucin, ba kotun ba, a gabarce ni. Sannan idan ku ne za ku tura Pi ɗin, sai mutum ya danna nan, zai buɗe muku wannan shafin, wanda idan za ku tura mutum Pi, to za ka sanya wallet address ɗinsa ne a nan wajen, sannan sai adadin abin da za ka tura masa a nan wajen. Sai mu tabbatar wallet address ɗin daidai yake, idan ba haka ba kuwa za ku tura wani mutumin ne daban. Sannan mafi ƙarancin abin da za a rinka cazar mutum a halin yanzu shine 0.01 Pi a kowane transaction. Sannan akwai yiwuwar nan gaba a rage ko a ƙara kenan. Sai dai a yayin da blockchain ya kasance a cikin cunkoso da cushewa, waɗanda suka ƙara caji akan wanda suke biya, to za a fifita transaction ɗinsu ne akan na saura. A ƙarshe kuma, domin mu koyi transaction ba tare da mun yi amfani da asalin Pi ɗinmu na gaskiya ba, za ku iya danna nan wajen domin a buɗe muku ɓangaren testnet wallet domin ku yi amfani da su na wajen koyan transaction ɗin. Sai dai wannan ɓangaren testnet ɗin, amfaninsa kawai shine za mu iya amfani da shi ne mu gwajin transaction da Pi na gwaji da aka zuba mana a cikinsa guda 100, wanda amfaninsa kawai a rinka gwajin testnet da shi, kuma ba shi da wata daraja ko kaɗan. App developers suna amfani da shi akai-akai yayin gwaji akan fasalulluka na app ɗinsu. A nan nake ba mu shawara mu daure mu je mu rinka yin gwajin transaction domin mu koya mu saba, don gudun kar a samu matsala idan Pi ɗinmu na gaskiya an turo mana shi zuwa wallet ɗinmu. Saboda haka ne ma muka yi bidiyo akan yaya za mu yi gwajin testnet domin mu koyi transaction. Don haka mai son kallon bidiyon zai iya shiga YouTube ya yi searching Bin Usman TV yadda ake transaction a Pi wallet. To masha Allah, that's all for today. Pioneers, thanks for watching. Sannan muna matuƙar farin ciki yayin da muke ganin Pi Mainnet wallet yana aiki a zahiri kuma a aikace. Haka ku buɗe wallet ɗinku, ku KYC, ku tsallake, sannan ku yi migration zuwa mainnet, wanda kuma sa'an nan kuma sai na ce sai mun haɗu a wani jikon da apps ecosystem. Ni ma nan nake cewa bye bye, sai dai kafin ku tafi, ku.
Ku daure ku danna alamar share domin ku tura saura 'yan uwa pioneers wannan bidiyon, sannan kar a manta a danna alamar like.